Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani zazzafan update mai daɗin ji, inda za ku ji cewar asirin wani ɗan leƙen asiri ya tonu. Abin kunya, abin takaici. Wannan ɗan leƙen asirin ya kasance ɗan ƙasar Iran ne, haifaffen Iran. Amma kuma saboda wasu 'yan silalla, 'yan daloli, abin duniya da bai kai ya kawo ba, wanda bai kai ran shi daraja ba, ya sa yake fitar da sirrin Iran zuwa ga Amerika, wato yake saida musu, da kuma ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'il. Alhamdulillah, mu mun yi farin ciki da tonuwar asirinsa, kuma muna fatan Allah ya ƙara tona musu asiri ire-irensa a duk inda suke. Inda za ku ji nazararka kala-kala da Iran take wajen ganin wanne irin ma hukunci ya kamata ta yanke masa, duba da yanayin tarin zunubin da ya ɗiba. Kowa ya san yadda Iran take da haɗin kai, take horar da 'yan ƙasarta wajen samun ilimi, ba don komai ba domin su taimaki al'ummarsu. Su gaskiya ka iliminsu 80 to 90% don al'ummarsu suke, ko kuma a ce don ƙasarsu suke yi, yadda za su taimaki ƙasarsu da al'ummarsu baki ɗaya. So alhamdulillah, dole za su yi takaici da faruwar ire-iren waɗannan abubuwa. Sai kuma update na gaba, inda za ku ji irin borin kunyar da Donald Trump yake yi na cewar zai babbake ƙasar Iran da makamin nukiliya, zai janye musu tallafi, duk da dama yanzu hakan tallafinsu ba abin da yake amfanar ƙasar Iran. Alhamdulillah, wannan duk pretending ne dai mara amfani, ba wani abu ba ne kuma ya tsole masa ido illa wannan Strait of Hormuz ɗin. So ba abin da za a ce sai dai kwalelansa, kuma har duniya ta naɗe ba zai taɓa mallakan wannan gurin ba, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai zafafan update na gaba inda za dai ku ji ba tare da na ja voice ɗin ya yawa ba. A dai sauraro lafiya. Kada ku mance kuna tare da na Rasul Update. Ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing.
To alhamdulillah jama'a, a yau ne Jamhuriyar Musulunci ta yanke wa babban wani ɗan leƙen asirin ƙasar mamaya da kuma ƙasar Amerika hukuncin kisa a daidai wannan lokacin. Wannan babban ma'aikaci dai ɗan ƙasar Iran ne, kuma sannan babban ma'aikaci ne a ma'aikatan nukiliya ta Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, a daidai lokacin da aka same shi da sa hannu dumu-dumu wajen miƙa wa ƙasar mamaya sirri da kuma ƙasar Amerikan sirri. Inda wannan bawan Allah ya daɗe yana yi wa ƙasar Amerikan a aiki, ya daɗe yana wa ƙasar mamaya aiki, an kai attack attack da dama ta dalilinsa, kuma sannan an kashe shahidai da yawa a Jamhuriyar Musulunci ta dalilinsa, sannan kuma an kai hare-hare gurare da dama a Jamhuriyar Musulunci ta dalilinsa. Sannan kuma ba shi shi kaɗai yake aiki ba, yana aiki da ɗaruruwan matasa wanda yake ɗaukan nauyinsu, wanda ta ƙarƙashin shi suke ɗaukan nauyi kuma suke ɗaukan umarni. Wannan babban jami'i dai an kama sa da abubuwa na leƙen asiri, da kuma an kama sa da kwamfutoci da abubuwa da na leƙen asiri duka an kama sa a gidansa da kuma gurin aikinsa. Sannan kuma an tabbatar da cewa ya yi tafiye-tafiye da dama a shekarun baya, wanda an same shi da a wannan tafiye-tafiyen da zama da ya yi da ƙasar America da kuma da zama da ya yi da ƙasar mamaya a wasu ƙasashe da dama lokacin da yake cikin tafiye-tafiyensa. Wannan babban jami'i ɗan leƙen asiri dai yana da sa hannu kusa wajen kashe manya-manyan jagorori a Jamhuriyar Musulunci, wanda a yau ne bayan kotu ta bayan kai bayan ajiye shi da aka yi da kuma bincike da aka yi a kansa na kwakwaf, sannan kuma aka miƙa sa kotu. Bayan an miƙa sa kotu, sannan kotu tabbatar da yi masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan jami'in da ya fito ya bayyanar wa duniya cewa ya aikata laifin, kuma ya tabbatar da cewa ya aikata laifin, da kuma mutane da aka kama da yawa a ƙarƙashinsa, wanda nan gaba su ma za a zo a yanke musu hukunci, idan na kisa ne, idan kuma na ɗaukan shekaru ne, duk dai su yi. Amma dai yau an samu nasarar yankewa wannan ɗan tonon asirin kuma musulmi ɗan ƙasar Iran, wanda za a iya cewa Ubangiji Allah raba mu da irinsu. Gashi nan dai cikin ikon Allah ka samu kuɗi, ka samu dama, ka yi komai da komai, amma yau gashi nan ya zama na banza. Da hankalinka da tunaninka kana ji kana gani za a aika ka lahira, kuma ƙarshe ka je ka girba abin da ka girba na cin amanar musulunci da kuma cin amanar ƙasarka da kuma cin amanar ƴan uwanka. Ubangiji Allah ka raba mu da son zuciya. Yau da ya shiga hannu, kuma sannan an yanke masa hukunci, kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta ci gaba da bin manya-manya waɗanda aka samu da yanke hukunci, wanda aka samu da leƙen asiri ƙasar mamaya. Idan ta gama yanke musu hukunci, sannan za a zo kuma kan Jama'ar gari da yara yaran da kuma waɗanda suka fito zanga-zanga, a yanke musu hukunci a bainar nas, sannan a dakatar da su gabaki ɗaya saboda wasu su gani kuma su kiyaye. Allah ka raba mu da. To alhamdulillah jama'a, ƙasar Somaliya ta hana jiragen ƙasar mamaya wucewa ta bakin gaɓar ruwanta a daidai lokacin da Babil Mandab dakarunmu, dakarun musulunci na ƙasar Yemen, suka killace shi, suka hana jiragen ƙasar mamaya wucewa da kuma ƙasar Amerika. A daidai wannan lokacin suka samu hanya ta bakin gaɓar ruwan Somaliya lokacin da suke samun wucewa domin a kai musu kayayyakin masarufi. To a yau yau ɗin nan ƙasar Somaliya ta fito ta tabbatar da cewa jiragen ƙasar mamaya babu su, babu wucewa ta bakin gaɓar ruwanta. A wani ruwaya kuma ana nan ana shirya wasu sabbin makawamai a bakin bodar ruwan Somaliya, wato 'yan Afirka baƙaƙe. Don duka sabin dakaru wayanda suke yaƙi da ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, idan ka tsaya ka duba Lebanon, ka duba Yemen, ka je ka duba Iraki, ka duba Siriya, zaka samu duka Larabawa ne, majoratin su kuma farare ne. Amma a wannan gabar an samu wasu sabbin dakaru wanda suke samun goyon bayan ƙasar Somaliya da kuma ita kansa ƙasar Somaliya, wanda suka killace bakin ruwansu, suka ce jirgin ƙasar mamaya ba zai wuce ba kwata-kwata. Kun san akwai babban tsama tsakanin Somaliya da kuma Somaliland, a inda majoratin yaƙin da aka samu tsawon shekaru ana yin shi a ƙasar Somaliya da Somaliland da 'yan Somaliya, wato kudancin Somaliya da arewacin Somaliya, za a samu majoratin wa'annan wa'anda suka shafa tsawon shekaru ba sa samun zaman lafiya, majoratin su daman ƙasar American da ƙasar Somaliya ce take da ƙasar American da ƙasar mamaya ce take ɗaukar nauyin su. A daidai wannan lokacin kuma a yanzu da dakarunmu, dakarun Yemen, suka rufe wannan bakin ruwan Babil Mandab, to a daidai wannan lokacin sai suke samun hanya suke wucewa ta kayakin su a bakin ruwan Somaliya. To a daidai wannan lokacin kuma ƙasar Somaliya da kuma sabbin makawamai suka fito suka nuna, wato suka dakatar da wannan jiragen, ko kuma ce suka killace hanyar su akan jirgin ƙasar mamaya bai isa ya wuce ba. Wata sabuwa, an rufe bakin ruwan Hormuz, kuma an zo an rufe Babil Mandab, kuma sannan ga inda aka samu ma suke dan samu su wuce ɗin, suke son damu su wuce domin su gudanar da rayuwarsu, nan ma an riga an rufe. A taƙaice dai sun shiga tsakiya, babu shiga babu fita, ba za a shigo musu ba, ba za su fitar ba, kuma ta can ma ba za a shigar musu ba, kuma ba za su fitar ba, kuma ta nan Babil Mandab ma ba za a shigar musu ba, kuma sannan ba za a fitar musu ba. Wato iya wannan takun kaɗai idan ka tsaya ka duba sai ka ce alhamdulillahi, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da. Akwai yiwuwar sojojin Amerikan za su jaye daga bakin ruwan Hormuz su bar wa India ta zo ta fafata da jamhuriyar musulunci. Hakan dai bai tabbata ba, amma hasashe na nuna cewa ƙasar Amerikan ta yaba sojojin India, musamman a bisa jajircewa da suka yi da kuma nuna ƙwarewar aiki a wani atisaye na jiragen ruwa da aka yi a Gujarat da ke India, da ke bakin ruwan India, wanda jiragen ƙasar ruwa, wato sojojin ruwa na India, suka ba da gudunmawa sosai da ƙwarewa da kuma nutsewa a cikin ruwa da kuma jirage na yaƙi na zamani, wanda ƙasar America ta tabbatar da cewa sojojin India sun ba su mamaki sosai wajen nuna ƙwarewa da kuma nuna dabarun yaƙi na kan ruwa. Wannan ba ƙaramin abin girmamawa ba ne, amma wannan abin yana nuna cewa fa da ƙyar in ƙasar America bata zayi ba ko kuma ƙasar India bata yi yunƙurin shigowa wajen taimakawa ƙasar American ba, a inda jamhuriyar musulunci ta ce ga fili ga mai doki nan, duk wanda ya ga zai iya to ya ɗauki kara kawai. A ci gaba da addu'a Allah sa.
To jama'a, Donald Trump zai amfani da nukiliya domin ya bambame ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran. Gabar da ake ciki a halin yanzu, wannan labarin ne da sa, wato a wani zama da ake yi na ujila bayan da wato jamhuriyar musulunci Iran ta ba da kai bori ya hau a tattare da zaman da ya kamata a ce an koma an yi a babban birnin Islamabad na Pakistan, da aka zo ana zama na meeting da wato hafsoshin tsaro a ƙasar wato America, kwatsam sai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce wai a gaya mishi lambobin sirri ko kuma password ɗin harba wato makamin ƙari dangi na nukiliya na ƙasar America. Wannan abin ya tayar ma kowa da hankali. Sai shi kuma shugaban hafsoshin tsaro na ƙasar America, wato General Don Ken, ya ce mashi a'a, ba za a bayar ba. Ya ce mai no, no. Duk maganar da Donald Trump ya sai ya ce no. Duk maganar da Donald Trump ya yi sai shi ya ce no. Haka dai aka yi wannan zama aka tashi. To sai dai ana cewa shin menene makasudin tambayar wa'annan password ɗin da ya yi na wato nukiliya su a wannan lokaci? Ana tsammanin abubuwa guda biyu: ko dai ya kasance frustration ne saboda hauhawar farashin abubuwa da suke wato faman tashi a ƙasar Amurka, ko kuma wato rugujewar tattalin arzikin ƙasar Amurka da yake a kowane lokaci, shi yasa ya nemi a bashi wannan makami ko kuma a bashi password ɗin wannan makami. Ba a san me zai da shi ba, shin zai harba nukiliya ne ko zai barazana da shi ne? Wasu kuma suna cewa Abin da yasa ya tambayi wannan password din domin ya ƙara zaburar da su sojojin Amurka, domin tabbatar musu da cewa ba su ƙoƙari. Saboda haka idan yayi wannan barazana, dole za su ƙara ƙaimi wurin ci gaba da kai hare-hare wato zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan rahoto fa ba shaci faɗi ba ce ko kuma wato labarin ƙage. Tsohon jami'in hukumar CIA ne ta ƙasar Amurka, wato Central Intelligence Agency, wanda ake kira Larry Johnson, shine wannan bayani. Sannan kuma har yanzu fadar White House bata karyata wannan magana da wato shi Larry Johnson ya yi ba. Kenan dai ana tsammanin akwai kamshin gaskiya a cikin wannan magana ta cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nemi a bashi password ɗin makamin ƙare dangi na nukiliya na ƙasar Amurka daidai lokacin da ake meeting, wato jiya, saura awoyi a ƙarar da wato yarjejeniyar tsakaita wutar da ke tsakanin wato ita Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dama mun gaya muku cewa shugaba Donald Trump ya sanar da faɗaɗa ko kuma a ce ƙara tsawon wa'adin wato yarjejeniyar tsakaita wuta da ke tsakanin su, inda ya ce ya mai da ta illa masha Allahu. To dama dai mutane suna ta cewa akwai wani abin da shi shugaba Trump yake kitsawa, sannan zai iya kawo mamaya a kowane lokaci zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Halin da ake ciki a halin yanzu, idan dai har a wannan yanayi shi shugaba irin Donald Trump zai nemi a bashi makamin ƙare dangi nukiliya, kasancewa ƙasar Amurka ita ce ƙasa da ta nuna tsana da kyama da amfani da nukiliya. Dama dai kar ku manta, tarihi bai mance kanshi. Ƙasar Amurka ita ce ƙasa ta farko a duniya da ta fara harba makamin ƙare dangi nukiliya, sannan kuma ita ce ƙasa ta ƙarshe. Wato tun da ƙasar Amurka babu wanda ya taɓa amfani da makamin ƙare dangi na nukiliya sai ita. To akwai yiwuwar cewa tana wato a so ta yi amfani da wannan dama domin ta ƙara ɗanɗana wato wannan galmi da ta sha a lokacin ta yi amfani da wato wannan makamin ƙare dangi nukiliya wato a yankin Hiroshima da Nagasaki. Saboda haka za mu ci gaba da kawo muku update a kowane lokaci. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Donald Trump zai yi amfani da nukiliya a gabar da ake ciki a halin yanzu da Jamhuriyar Musulunci Iran? Abun har yayi zafin haka? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace.
Wato a zahirin gaskiya Iran sun buga ma Donald Trump irin katin da ya saba buga mutane. Wato Donald Trump ya fito ya yi kirarin cewa shi bai damu ba, zai bomba Iran, zai kaza, zai kaza, amma ya manta a cikin kalmominsa akwai abubuwan da Iran ɗaya biyu za su iya tsinta su riƙe shi da muhimmanci. Ka sha kana ikirarin cewa kana ma 'yan kasan ka alkawari cewa yaƙin ne ya kusa zuwa ƙarshe, nan da sati 2 zuwa 3 zaka tilasta Iran ta da teburin sulhu kuma yaki da ya zo ƙarshe. Ka yi magana alkawari ma 'yan kasan ka cewa da kuma party ɗinka cewa farashin gas ya kusa ya sauka. Idan farashin gas ya sauka kafin zaɓe, su kwantar da hankalin su ma party ɗinka duk kai wayannan wasu maga. So wa'annan abubuwan su suke tabbatar ma Iran cewa ashe ka kosa yaƙin ta sauka, saboda kana ganin akwai election na zuwa. Kana da dalilai da yasa kake son yaƙin ya kare domin ka cimma wannan yarjejeniya a matsayin ka na gwamnati da kuma party. Ka gane? Saboda haka Iran ta san ka fita matsuwa. Duk da Iran sun fito sun yi kiran cewa ba wai suna son tashi hankali ba, su ma suna son zaman lafiya, amma zaman lafiya ya zama an mutunta su kuma ba a zalunce su ba. Yayin da Donald Trump kai kake mutunta su. So Iran ta fahimci ka fita kosawa a zo a zauna a teburin sulhu. So wannan barazanar da kake, ka fito yau ka ce kaza, gobe ka ce, sun sani, sun san rashin zaman su a teburin sulhu kai yafi illata sama da Iran. Ba abin da suke rasa a zamanin da suke ciki, su suka rufe Strait of Hormuz, ƙofar gidansu ne, ka gane? So an buga masa katin da yake buga ma wasu ne, ya ji ko da daɗi kuma yana jin jiki. Shine gaskiyar magana. Kai, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace jama'a, sai mun haɗu da ku.
A labari da ɗumi safa, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa rundunar sojin ƙasar Amurka sun fara amfani da wata sabuwar fasaha ta kariya daga jiragen nan na drones a sansanin su da ke King Sultan Air Base da ke ƙasar Saudi Arabia, ta hanyar amfani da wata sabuwar nau'in kariyar sararin samaniya ta ƙasar Ukraine. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahoton kai tsaye. Dakarun ƙasar Amurka sun fara amfani da sabuwar fasaha mallakin ƙasar Ukraine, wadda aka bayyana cewa an kawo wata manhaja mai suna SkyMap, wadda ke taimakawa gurin gano hari daga jiragen nan marasa matuƙa tare da daƙile su kafin isowa. An bayyana cewa jami'an ƙasar Ukraine sun isa wannan sansani cikin gaggawa domin fara horar da jami'an sojin ƙasar Amurka yadda ake amfani da wannan fasaha, musamman bayan samun hare-haren jiragen nan marasa matuƙa a yankin. An bayyana wannan mataki akan yadda ƙasar Ukraine ta samu gogewa ta hanyar amfani da fasahar da ke daƙile ƙananan jirage na drone, sakamakon samun gogewa akan rikicin da ke tsakanin ƙasar da ƙasar Rasha na tsawon shekaru. A ɓangare guda, masana na ganin cewa wannan sabuwar fasaha ka iya taimakawa matuƙa, musamman a gurin ci gaba da samun kariya a wannan yanki a lokacin da ake barazanar dawowar wannan rikici. A waɗansu rahotanni daban kuma masu alaƙa da wannan, ƙasar Iran ta gode wa ƙasar Pakistan su shige wata gaba gurin tabbatar da samun sasanci da kuma ganin an kawo ƙarshen wannan rikici da ke gudana tsakaninta da Amurka. A cikin wani rahoto wanda kafar watsa labarai ta Axios ta wallafa, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta yaba wa ƙasar Pakistan matuƙa akan yadda ta ruwa da tsaki ganin cewa an kawo ƙarshen wannan rikici da ke gudana. Waɗansu rahotanni da suka bayyana a baya sun nuna cewa shugaban ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif Ya shige gaba gurin roƙo ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan a ƙara tsawaita wannan ƙudurin tsagaita wuta wanda ya ƙare a wannan rana, inda a ɓangaren ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ya ƙara wa ƙasar Iran kwana ɗaya domin fuskantar zama wanda ya kasance mai mahimmanci wanda za a zauna domin tantance makomar wannan rikici a wannan lokaci.